أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda da ikonsa da kaddarawarsa ya nufe mu da wato ganin wannan lokaci da wannan abin nan rana da aka fara wannan darasi na ainihin wato tafsirin ayoyin ibada a cikin Alkur'ani mai girma. Shiri ne wanda wannan gidan talabishin mai albarka na Wisal zai riƙa kawo muku wato lokaci-lokaci da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fatar Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mana nasara, ya sanya mana mafaka, ya datar da mu ga alkhairin duniya da lahira. A yan uwa musulmi, kamar yadda aka sani, Alkur'ani mai girma kusan shine wato babban masdar wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya tayar da addinin musulunci ƙarƙashinsa. Allah subhanahu wa ta'ala da ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam da a duniya domin ya karantar da al'umma, littafin da ya bashi shine Alkur'ani mai girma, kamar yadda aka bayar da littafai da suka gabata ga sauran annabawan da suka gabace mu. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su Qur'ani kyauta, rahama, tausayi da kuma kunshe da bayanai masu tattare da jinƙai da ainihin nusawa da kwantar da hankalin al'umma da kuma jan hankalin su zuwa ga abin da zai taimaki gudanar da rayuwarsu ta mu'amaloli da addini da sauran abubuwan da wato Alkur'ani ya kunsa. Kamar yadda muka sani, Alkur'ani mai girma, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa ma farratna fil kitabi min shay, wato ban bar komi ba a cikin Alkur'ani, mun yi bayanin sa. Allah yake cewa a wani wuri, wa nazzalna alayka kitaba tibyanan likulli shay, mun sauka maka da Alkur'ani don ya kasance abun bayani dangane da komai da komai na rayuwa. Bayan wannan kuma, idan mun yi la'akari da abin da Alkur'ani mai girma ya kunsa, ya ƙunshi abin da ya shafi wato bayanin halat, bayanin haram, kissoshi da kuma labaru, sannan abin da ya ƙunshi wato umarni da kuma hani, haka abin da ya ƙunshi ibadodi da kuma abin da ya ƙunshi ma'amaloli na rayuwa. Duka wa'annan, kusan duk abin da za ka gani a tafiyar ɗan adam da kuma da rayuwarsa, kusan Alkur'ani mai girma ya yi bayani a kansa, sai dai idan wato mutum bai yi la'akari ko ya lura ko ya natsu ko ya fahimta ko ya wato ba da hankalinsa ba. Allah dai tuni ya bautar da mu da irin wannan. Allah ke cewa Alkur'ani mu yi la'akari da shi, mu kula da abin da ya kunsa, mu yi tadabburin ayoyinsa. Allah ke cewa afala tadabburun alquran, me yasa mutane ba za su yi tadabburi, su yi la'akari, su kula, su natsu, su yi tunani game da abin da ayoyin Qur'ani suka kunsa ba? Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa a wani wuri kuma yake cewa kitabun anzalnahu ilaik, Alqur'ani littafi ne wanda muka saukar da shi zuwa gare ka ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, mubarakun, mai albarka, liyadabbaru ayatihi, ba komi ba sai dan a yi tadabburin ayoyin Alqur'ani mai girma, wal yatadhakkara ulul albab, sannan kuma abota hankali su yi tunani, su yi nazari. To kaga wannan ya nuna ashe lalle babu shakka Alkur'ani yana buƙatar a duba shi, a yi nazari, a kula da abubuwan da ya kunsa na hukunce-hukunce da bayanai da kuma wato harkokin ma'amalolinmu na yau da kullum, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala wato ya yi bayani. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma, idan muka yi la'akari har yanzu, Allah yana cewa inna sanulqi alayka qawlan thaqila, wato Allah yake ce mu annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu yi maka, za mu jefa maka wato magana mai ƙarfi ko kuma magana mai nauyi, magana mai muhimmanci, ba kuma ba ne illa wahayin Alkur'ani mai girma. Bayan wannan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa laqad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min mudakkir. Alkur'ani mai girma mun sauƙaƙe shi, mun kawo shi cikin sauƙi, lidhikr, ba dan komai ba sai dan abun nan tunatarwa da faɗakarwa da lurawa. Fa hal min mudakkir, shin daga cikin mutane akwai wanda ke kula, akwai masu lura, akwai masu la'akari? Wato wannan yana daga cikin wato manufofin a Alkur'ani mai girma. Bayan wannan Allah tabaraka ta'ala ke cewa wa qala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Wato wani manzo yake cewa ya rabbi, ya ubangiji, inna qaumi, jama'a ta fa tabbas, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran, sun ɗauki wannan alqur'ani abun kaurace ma. Malamai suka ce kaurace ma alqur'ani ya ƙunshi abubuwa guda uku: kaurace ma karatunsa, kaurace ma tadabburi, ma'ana la'akari da lura da abun da abin suka kunsa na hukunce hukunce da bayanai, kaurace ma aiki da shi.
Idan mutum ya cika wa'annan abubuwan guda uku, to lallai bai yi ma Qur'ani hijira ba, ma'ana bai kaurace masa ba kuma ya rungume sa na biyu. Idan kana karanta shi, sannan kana kula da abun da ayoyin suka kunsa, sannan kuma kana aiki da su, to ka zama wannan. Idan kuma ka bar ɗaya daga cikin wa'annan abubuwan guda uku, karantawar, wato tadabburin ayoyin da kuma aiki, to za a lissafa ka a cikin waɗanda suka ƙaurace ma Alƙur'ani mai girma. Saboda ka yin aiki da waɗannan abubuwa guda uku, da waɗannan ginshiƙai guda uku, da waɗannan wato al'amurra guda uku, shi ke tabbatar da cewa lallai babu shakka bawa musulmi ya rungumi littafinsa da gaske kamar yadda ake buƙata kuma ake so. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Wato wanda suka yi imani, Alqur'ani mai girma yana natsar da zukatansu, ko kuma ayoyin Qur'ani suna sa zukatansu natsu, zukatansu na natsuwa ta hanyar karanta ayoyin Alqur'ani mai girma. Kuma dama ku saurara in ji Allah, bi dhikrillah, da ambaton Allah ne subhanahu, tatma'innul qulub, zukata suke natsuwa, suke samun kwanciyar hankali, suke wato a tsayuwa akan tafarkin da ake buƙata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi a wurare da yawa cewa bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Alqur'ani ayoyi ne bayanannu aka kawo su a cikin kirazan masu ilimi, wayanda aka ba su wato ilimi. Yake cewa a wasu wurare masu kama da wayannan, wato masu kama da a wannan wurin, yake cewa hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, shin daidai ne da wanda ya sani da wanda bai sani ba duka abu guda ne? Tabbas ba abu ɗaya ba ne. Babu shakka wanda ya ilimi da wanda bai ilimi ba, wanda ya karatu da wanda bai karatu ba, wanda ya nemi bayani da abu yake da wanda bai nema ba, da wanda ya la'akari da wanda ya aiki, ba ɗaya suke ba. Babu shakka abu ne kowane su wato daban-daban ne. Don haka muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da wannan baiwa da ya muna. Wani riƙe cewa inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, lalle wannan alqur'ani mai daraja yana shiryawa lillati hiya aqwam, zuwa ga wadda ita ce mafi daidaituwa. Wa yubashshirul mu'minin, sannan yana ba da bushara ga masu imani, alladhina ya'maluna salihat, wanda suke aikata ayyukan ƙwarai, anna lahum ajran kabira, lalle suna da babban abun nan, suna da sakamako, suna da lada wata take mai girma. Ba wata lada bace illa samun shiga aljanna, wanda duk muna fatar Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya rabonmu ya kasance aljanna madaukakiya a cikin sauƙi ba tare da hisabin wato komai ba. Wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa har yanzu dai dangane da Alkur'ani wato mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wato alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati ulaika yu'minuna bih. Wa'annan wa'anda muka ba su Alkur'ani mai girma su kuma suke karanta shi hakikanin karatunsa, to babu shakka wa'annan su ne wanda suka yi aiki a wannan imani da shi. Ba kuma muke kawo wannan ba sai ta hanyar karantawa da kuma sa ido da lura da tunani da abun da ayoyin Alkur'anin mai girma suka kunsa. Wani yalla ke cewa innal ladhina yatluna kitab Allah wa aqamu salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Allah ya ce cewa lallai wa'anda suke karanta Alkur'ani mai girma, wato suka tsaye da sallah kuma suka ciyar daga cikin abun da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su, suna ciyarwa fi sabilillah, zakka da kuma sauran sadakokin alkhairi. Allah ke cewa suna yin wannan sirran wa alaniya, a asirce da kuma a bayyane. Allah ce masu irin wannan yarjuna tijaratan lan tabur, su ne ake fatar suka samu wani kasuwanci wanda wannan kasuwancin sai dai riba kawai, babu haɗuwa, babu halaka, babu ainihin taɓarɓarewa, babu hasara a cikin wannan kasuwancin nasu. Karatun Alkur'ani mai girma da aiki da abun da ya kunsa na hukunce-hukunce da bayanai. Allah ke cewa liwafihum ujurahum. Allah ya yi wannan, zai yi wannan ne saboda ya cika ma mutane ujurahum, sakamakon su, ladarsu, wa yazidahum min fadli, sannan kuma ya ƙara musu daga falala daga gare shi. Saboda duk abin da mutum zai yi sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika masa da wata yarda da wata amincewa da wani ƙari daga wurinsa, sannan zai samu abin da ake fatar samu. Ya ce Allah ke cewa innahu ghafurun shakur. Dama Allah subhanahu wa ta'ala ghafurun mai gafara ne, shakur mai godiya kuma abin gode ne subhanahu wa ta'ala. Wanda ke cewa thumma awrathna alkitaba alladhina istafayna min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah Dhalika huwa al-fadlul kabir. Allah ke cewa thumma, sa'an nan daga baya, awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, muka gadar da littafin alqur'ani gawa ga waɗanda muka so muka zaɓe su daga cikin bayanmu, daga cikin bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ce faminhum zalimun li nafsi, daga cikin mutane akwai wanda suke kwaruwar kansu, suke cutuwar kansu, suke zalunta kansu ta hanyar kin mai da hankali da kama jiki ga abin da ayoyin alkur'ani suka kunsa. Wa minhum muqtasid, daga cikin mutane akwai masu tsakaitawa, masu takaitawa, masu yin tsaka tsakiya, a taba wannan, a taba wannan, a taba karatu, a taba rashin karatu, a ainihin wato yi abin da ya dace wani lokaci kuma a sake layi. Wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah, amma daga cikin mutane kuma akwai wanda suke sibaqi, suke rigirge, suke tsere, suke ainihin competition akan harkar abin da ya ƙunshi wato riƙe wannan littafi mai daraja mai matsayi da kuma aiki da abin da ya kunsa bayan la'akari da ma'ano abin nan, la'akari da ayoyinsa da kuma kula da abin da suka ainihin kunsa. Allah ce zalika, wannan bayanin, wannan matsayin, wannan darajar, wannan baiwar, wannan kyautar, huwal fadlul kabir. Wannan shine babbar falala, wato wani babban rabo, wata babbar sa'a, wani babban karimci wanda yake ake samu daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka yan uwa musulmi, idan muka yi la'akari da waɗannan ayoyin da wasu da yawa daga cikin ayoyin da ba mu kawo ba, sun nuna cewa lallai babu shakka idan musulmi zai yi la'akari da abin da littafinsa ya kunsa wanda aka saukar masa, aka saukar ta hanyar manzo sallallahu alaihi wasallam da bayaninsa, kamar da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko manzo ba a duniya, ba mu aiko ka ba a cikin al'umma sai don ka kasance rahama ga ainihin al'alamin tare kai gabaki ɗaya. Ta yaya? Saboda da dai ana jibge, ana kara zube, babu wanda ya san abin da ya dace, babu wanda ya san abin da bai dace ba. To sai alqur'ani ya zo da haskensa, da hasken musulunci, da wahayi daga Allah, da bayani daga manzo sallallahu alaihi wasallam, yana bayyana abun da ake son rayuwa ta tafi a kansa, yana bayyana abun da shine daidai, yana bayanin abun da ba daidai ba, yana bayanin abun da zai kawo zama lafiya da kwanciyar hankali, yana kuma bayyana abun da lallai in aka riƙe shi aka ki bari zai iya kawo tashin hankali da rashin zama lafiya da kuma tarwatsa, kamar shirka misali. Babu shakka ba abun da ya kai girman shirka, shirka ta gefen wato kaba'ira, babu shakka duk wanda suka riƙe ta to duniya gabaki ɗaya tana iya rikicewa, wato ta ainihin halake a dangane da haɗa Allah da wani kawai a wurin bauta. Haka idan aka riƙe tauhidi to nan ne za a samu zama lafiya, za a samu kwanciyar hankali, za a samu nagarta, za a samu ci gaban rayuwa, za a samu duk abin da ake buƙata. Allah yake cewa wa Allah istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Wato Allah yake cewa wa Allah istaqamu, da dai mutane sun daidaitu, sun istiqama ala tariqa, akan hanyar da ta dace ta alqur'ani da bayanin musulunci da tauhidi da tsare gaskiya. Allah ce la asqainahum ma'an ghadaqa, babu shakka da mun shayar da su ruwa mai daɗi. Wannan yana nufin da an kawo musu zama lafiya da kwanciyar hankali, da an kawo musu walwala da ci gaban rayuwarsu da ci gaban addini. To amma kasancewar ana sakin layi, ana barin tafarkin da yake na daidai zuwa na son zuciya da yin abin da bai dace ba, to shine aka kasa samun zama lafiya da kwanciyar hankali, sai ya kasance laifin wasu sai ya ainihin shafi wasu. Dama sai an je lahira ne, nan ne idan Allah ya kaddare aka tashi tashin alkiyama, to nan ne laifin wani ba zai ƙunshi wani ba. La taziru waziratun wizra ukhra, a wurin sakamako nan ne ba za a ɗauki laifin wani azama wani ba. Wanda duk yayi abu, wa Allah lil insani illa ma sa'a, mutum bai da abun da zai gani sai aikin da yayi, shine za a saka maka da shi. Amma a zaman duniya laifuka idan suka yi yawa, diya wani zai yi laifin da za a sako musiba da bala'in da zai shafi kowa. Allah yana cewa wata fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron jawo fitina, ku ji tsoron jawo abun da zai kawo tashin hankali da sabon Allah. Saboda in Allah ya tashi sako bala'i, ya ummu salih wa talih, abun zai shafi mutumin kirki da kuma mutumin da ba na ƙwarai ba. Kamar yadda ya tabbata a hadithai, in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so wato a saukar da wata musiba da wani bala'i da tashin hankali da tarwatsewa, to idan abun ya sauka Da wanda abun ya shafa da wanda abun bai shafa ba, kowa sai ya taru ya halaka, kowa sai ya ƙone, kowa sai ya rasa shi. Ran tashi alkiyama kowa sai ya tayar da shi akan abun da yake. Saboda haka wani na kasuwa, wani na masallaci, wani na makaranta, wani na gona. Da Allah ya tashi saukar da bala'i sai ya ƙunshi kowa, to kowa zai tashi akan abun da wato ya mutu a kansa. To saboda haka mu dai fatar mu Allah Tabaraka wa ta'ala, mu musulmi Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu tafi akan tafarkin da ya dace, ya kasance aljanna madaukakiya ita ce makomar mu baki ɗaya. Zama na gaba da ikon Allah subhanahu wa ta'ala za mu shiga darasin da kyau da kyau yadda ya dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.